Kamar dai sauran sassan jihar Adamawa, a nan ƙaramar hukumar Ganye ma dai dandazon al'umma ne suka taru a filin babban idi na ƙaramar hukumar domin gudanar da idin sallah ƙarama, inda aka samu baƙi daga ciki da kuma wajen ƙaramar hukumar. Yayin gudanar da wannan taro na idi, mun tuntuɓi wani daga cikin waɗanda suke ƙaramar hukumar, wanda ya ce a wannan shekara an yi azumi 29, inda aka gudanar da bikin sallan cikin ƙoshin lafiya, wanda ya matuƙar yabawa domin bin sahun takwarorinsu na faɗin Najeriya baki ɗaya.
To, sallah kan mun yi shi 29, mun yi sallah. Dama lokacin sallah ne ya zo, wani lokaci 20, 30 ake cikawa, wani lokaci kuma 29. Shi ke ga abin kashi biyu abin da aka yi. Allah ya sa dai muka tunda mun gama lafiya, kuma Allah ya sa mun cika lafiya, ba damuwa ba komai nan, mun yi sallah lafiya, kowa da ƙofar sarki lafiya.
Bayan tasowa daga filin babban sallan idin ne kuwa al'umma suka yi dandazo, inda suka nufi ƙofar mai martaba Gangwarin Ganye, Alhaji Umaru Adamu Sanda, domin ganin wasannin gargajiya daban-daban da aka saba gudanarwa a kowace shekara, inda shi ma mai martaba Gangwarin Ganye ya yi tawaga tare da hakimansa, inda suka nufi ƙofar nasa domin ganin cewa an gudanar da wasannin yadda ya kamata. Da farko dai akan gayyaci hakimai ne su zo su yi gaisuwan ban girma ga mai martaba Gangwarin Ganyen da ma kuma sauran tawaga da kan zo kowace shekara su yi gaisuwar ban girman gare shi. A nan dai kamar yadda kuke gani, tawaga ce ta musamman na hakimai daban-daban daga gundumomi daban-daban, inda suke zuwa suke gaisuwan ban girma ga mai martaba Gangwarin Ganye, Alhaji Umaru Adamu Sanda. Daga cikin manya-manyan mutane da suka halarci wannan wasa akwai ciyaman na ƙaramar hukumar Toungo, ciyaman na ƙaramar hukumar Ganye, kwamishinan aiki na jihar Adamawa Adamu Atiku Abubakar da sauran tawaga na ƙaramar hukumar Ganye da ke kasancewa jigajigai a ƙaramar hukumar. Yayin tattaunawa da Malam Ibrahim Bagudu da ke kasancewa sakataren ƙaramar hukumar Ganye, ya bayyana mana irin farin cikinsa dangane da sallan da aka gudanar cikin ƙoshin lafiya, tare da fata a sake rungumar zaman lafiya a ɗaukacin ƙaramar hukumar ta Ganye baki ɗaya.
Fara gabatar mana da sunanka.
Sunana dai Ibrahim Idris.
To, ya bukukuwan sallah yake kasancewa musamman a wannan ƙaramar hukuma taku ta Ganye?
Alhamdulillah, an yi azumi lafiya, an sha ruwa lafiya. Kuma kamar yadda kake gani ana yi.
To, kusan za a iya cewa dai an kwana biyu ba watakila ba gudanar da makamanci irin wannan biki ba, kamar ya kaga na wannan shekarar yadda ya kasance?
Alhamdulillah, an gama biki lafiya, kaga kuma mun gama zaɓuka lafiya, tun da kuma gada yadda.
Su ma dai tawagan maharba ba bar su a baya ba zuwa gaisuwan ban girma ga mai martaba Gangwarin Ganye, Alhaji Umaru Adamu Sanda, inda suka yi tattaki suka mara wa shugabansu baya, wato sarkin bakan ƙaramar hukumar Ganye, domin zuwa gaisuwan ban girma ga mai martaba Gangwarin Ganyen.
Abuja, Abuja.
Shi kuma nashi ɓangaren, yayin da yake jawabi, mai martaba Gangwarin Ganye, Alhaji Umaru Adamu Sanda, ya buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar Ganye su ƙara rungumar zaman lafiya tare da taimakon jami'an tsaro wurin kwarmata musu bayanai domin ɗaukan mataki akan duk wani ɓata gari da yake ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a ƙaramar hukumar.
Amma wani abu ya faru yanzu kam, daga yanzu ba za mu bar anguwan da abun da ya faru a wajensa ba. Sannan ku ya kamata duk abun da kuka gane ku sanar ma jimilloli, jimilloli kuma su sanar ma hakimai, a sanar ma hukuma masu tsaro don a magance irin waɗannan mutane. Batun makiyaye da manoma, ina kira ga masu kiwo da manoma su yi zaman lafiya a cikin wannan masarauta, domin Haka zai kawo kyakkyawan zama tare a koyaushe.
Ƙaramar hukumar Ganye dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Adamawa wanda ke da al'adu daban-daban masu matuƙar ban sha'awa. Fata dai Allah nuna mana shekaru masu yawa masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Adamawa, Nuruddin Usman, Ganye.